Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
الفضيلة مثمرات تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
Na'am, kamar yadda muka ambata a baya, ka kasance mai adalci a kowane hali kake, ba sai lokacin da kake an baka ba ko a hana ka ko kana fushi ko ana son ka. Wannan sifa ta adalci da yawa mukan rasa ta a lokacin da muke rikici da 'yan uwanmu. Za ka iya lokacin da kake rikici ko kuka yi faɗa da wani, za ka iya cewa wallahi mutum ne na gari kaza kaza, amma sai dai yana da kaza, ko za ka yi condemning ɗin shi. Idan ka ji ba za ka iya haka ba, ka da adalci. Kun zauna da mutum shekara 10 kuna ɗabi'u na gari, kuna ta'amuli shi, taimakekeniyar juna, wani abu ya haɗa ku, shi kenan sai a zama idan ka je ka dinga zagin shi can, idan ya je ya dinga zagin ka. Ina wa'annan zage-zage, ina wa'annan ɗabi'un suke a da da kuka rufe su lokacin da kuna alaƙa tare? Me yasa yanzu suka fito? Ta zauna da shi, ta aure shi, ta san ɗabi'un shi na gari, wani al'amari ya haɗa su, saki ya shiga ko wani abu, an je an dinga zagin shi kamar shi ne wato wanda ya fi kowa rashin ɗabi'u na gari, ya fi kowa wato munanan ɗabi'u, ana zagin shi a cikin gari saboda wani laifi. Ina zaman da aka yi na daɗi da ina man duk shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin sifofin mata, law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra kullahu thumma ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytuka minka khayran qat. Ci inda zaka kyautata mata lokaci mai tsawo, shekaru da shekaru, kana zamani mai tsawo kana kyautata mata, idan ta ga wani sifa a wajenka ko wani abu da kai mata laifi, za ta manta ce ban taɓa ganin alkhairi wajenka ba. Da yawa daga cikin mutane suna da wannan sifan, ba mata ba kawai. Manta abin da ya faru baya, a koma a dinga zagin juna bayan kuma da ana da alaƙa kyakkyawa. Ina duk wa'annan alaƙan ta tafi? Ina wa'annan shekarun? Ina duk wa'annan mu'amalan da aka yi mai kyawu ta shekaru, ta taimakekin juna, mun san juna, muna tare da juna, idan makwabta ne, 'ya'yanmu, 'ya'yan wannan da sauransu, amma a zo a watse. Idan 'yan uwa ne na jini ya kasance, ina duk wa'annan abubuwan suka tafi? Amma a dinga yaɗa ana zagin mutum, an manta da komai. To ka zama mai adalci a kodayaushe. Me ke faruwa da wani? Kai wallahi malam wani in za ka yi mu'amalar shi ya iya kaza, yana da mutunci, yana da jin magana, yana ɗaukar shawara, yana da kaza. Ka faɗi gaskiya a kan shi. Idan matsalan ne, idan har ya buƙaci cewa sai an faɗi wata matsala a kan shi, ka ce sai dai matsala kaza kashi yake da ita. Wannan shine adalci. Amma ya kasance a dinga fitowa da uyub ɗin shi kawai, a ƙin adalci akan a faɗi ɗabi'un shi na gari, to wani ne baya cikin ɗabi'a ta wato ɗabi'a ta gari, ba ta cikin ɗabi'a muminai waɗanda suke suturce aibi su bayyana alkhairi. Mun zama muna yin akasi, muna suturce aibi alkhairi mu bayyana aibu ba, saboda mu samu shiga, saboda a ga mu ne kawai mutanen ƙwarai. To don haka kasance mai adalci a ko'ina, a wajen ta'amulinka, a wajen hukunci. Akwai ta ɗabi'a tana da muhimmanci, amma ba kowa ne wato yake kula da ita ba, ba kowa ne yake wato ganin cewa tana da muhimmanci ba, wadda kuma tana kyautata alaƙanka da mutane sosai. Shi ne ladubba na zance idan ana magana, ko kuma ladubba na majalisi. Ladubba na zance, ya za a yi ka iya sauraron mutum idan yana magana? Ka saurare shi gaba ɗaya ya gama maganar shi, baka tsinke shi ba, baka ƙarasa mashi magana, baka cika ba. Abul Walid lokacin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya Muhammad, idan in kunta turidu malan jama'ana laka almal. Shi me yasa kake zagin abubuwan bautanmu? Idan kana son kuɗi ne sai mu tara maka duka kuɗi. Idan kuma kana son wato mata ne sai mu auren maka mafi kyawun larabawa. Idan kana son mulki ne za mu sanya ka jagora. Me yasa kake tada rikici da rikici? Manzo Allah sallallahu alaihi wannan maganar da ya zo mashi da ita, manzo ba shine tafarkin shi ba, ba shine da awar shi ba, ba akan abun sun san cewa baya son wannan, sun san cewa bai taba kiran su akan su bashi sisi ba. Qul ma as'alukum alaihi min ajra, bai taba neman wani lada ko kuma wani wato la'ada akan abin da yake kiran su akan shi ba. To me yasa suke ba shi wannan magana? Magana ce wadda take bata da asali, bai kamata a faɗe ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsinke Abul Walid ba, kuma kafiri ne. Ya saurare shi sai da ya gama. Shi afaragta ya Abul Walid, ka ga maganan kai Abul Walid, isma' minni, ka saurare ni. Hamim kitabun uhkimat ayatu thumma fussilat. Ya fara karanta mashi Qur'ani. Wannan shine ɗabi'a ta gari, sauraron mutum lokacin da yake magana, kada a tsinke shi, kada a cika sa mashi magana, ba daga sauti wajen magana, khaffada sauti, yin ƙasa da sauti. Inna an karal aswati la sauti hamir. Me yasa ka dinga daga sauti kana ihu idan kana magana? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ce mafi sharrin mutane ko inda Allah subhanahu manzo yake ce inda Allah subhanahu ta'ala yana son masu husnul khuluq wa yakrahu ath-thartharuna al-mutafayqihuna al-mutashaddiqun. Yana kin thartharun, masu yawan magana, masu magana cacaca. Idan aka zo majalisi ya zama shine kowa surutun shi ake ji, ba kowa. Aina samt man kana min billahi al-akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ina maganan shiru a ciki? Babu. Ya cika wuri da surutu ya dinga magana. Ko kuma idan ya zo majalisi shine na yi kaza na yi kaza, ya dinga faɗin abubuwan da ya yi domin alfahari. Mutane ba sa son irin wanda zai zo yana dinga yabon kanshi. Mutane su yabe ka, ba kai ka yabi kanka ba. Bai cikin ɗabi'a ta kai mutum ya dinga zo yana yabon kanshi, yana faɗin cewa yayi kaza, yana da kaza, yana da kaza, shi yayi kaza, ko ya mawa ne kaza, ko ya mawa ne kaza. Wannan ba ta cikin ɗabi'a ta gari. Don haka ɗabi'a ta magana shine ka saurari wanda yake magana, kada ka tsinke maganan shi, ka saurari shi da ladabi, ka ba shi kula lokacin da yake magana. Kuma kada ka zan yana magana kana kallon wani abu, kana wasa da wani abu, kana juyawa, kana can. Bai cikin ɗabi'a ta gari, domin baka ba shi muhimmanci ba. Musamman mata ma'aurata da yara, ya kamata ce lokacin da manya suke magana, ko miji yake magana, ko kuma lokacin da mata take magana zuwa ga mijin take kawo ta shakawa, ya saurare ta, ya bata kula. Ba lokacin da tana magana shi yana kallon wani wuri yana ce yana a'a. Ka tsaya idan magana mai muhimmanci ce, ka saurari mutum, ka ba shi muhimmanci, zai sa yaran ka su ɗauko irin wannan ɗabi'a, domin ka ji daɗin lokacin da kake musu magana ka fahimta. Amma in baka ba, mutum yana magana kana kallon wuri, kana wasa da wuri, ya san cewa baka kimanta shi ba, baka ba shi wato wani matsayi ba. Sannan kada ka karasa maganan wani ko da ka san maganan da yake faɗa. Yasa Imamu Sha'abi yake faɗa cewa wani lokaci mutum zai zo ya faɗi wani hadisi, na san hadisin tun kafin a haife shi, amma zan tsaya in saurare shi in ji abin da ya ce. Saboda mai ladubba na magana, mutum ya ɗauko maka zance, ka tsaya ka ji shi, ka tsaya ka saurari maganan shi domin ka ji shakawan shi. Wani lokaci mutum yakan yana so shi a saurare shi ya yi bayani, ya yi magana, amma idan wani ya zo yana magana shi sai ce ai ya gane, ba sai ka karasa ba, na fahimci inda ka dosa. Ka tsaya ka saurare ka ji maganar shi gaba ɗaya, ko tana da daɗi ko ba ta da daɗi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka faɗa, ya ce wa wancan bisa akul ashira da ya zo ya dariya ya saurare shi. To don haka bai kamata a ce mutum yana tsinke mutane a wajen magana ba. Sauraren su, kada ka tsinke musu magana. Haka kada ka ce ƙarya suke yi, ce ƙarya ne. Me yasa zaka ce mutum ƙarya yake? Idan ma ka fahimci cewa ya faɗi abin da ba daidai ba, cikin hikima, cikin latafa, cikin wato zance mai taushi, yadda za ka yi ka nuna mashi cewa abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Amma ba a tsinke mutum ko a kwatse shi, ko da ƙaramin yaro ne kuwa, ba a cewa yi muna shiru ka daina, domin wannan za ka taso da shi da jin tsoro da kasa yin magana. Suna cewa wani lokaci abin da ke jawo yaro ya kasa amsa ko ya zama mai ƙoƙari a aji shine idan ya zo mahaifin shi yana tsinke shi da magana. Idan ya magana sai wani shi ce yi mun shiru, me yasa zaka daga baki? Don haka ladubba na saurare da lubba magana. Haka idan za ka faɗi magana, ka faɗi magana wata ke takaitacciya da za a iya fahimta, ba ka dinga magana ka dinga surutu ba. Bai cikin ladubban magana ka faɗi takaitacciya wadda za a iya fahimta. Sannan kada ka maimaita, ka maimaita, ka maimaita, sai idan akwai buƙatar ka maimaita al'amari. Idan ka faɗa so ɗaya ko umarni ne ka bayar a gida, ya isa. Idan lokaci ba a yi ba, ka ba da lokaci sannan ka tunatar. Haka kada ka wulaƙanta mutum. Mutum yana magana kana ganin cewa maganan da yake faɗa ai shirme ne, duk ka santa. Ka nuna bashi kulawa, ko da maganan da yake faɗa ka santa, ka fahimce ta sosai, ka saurare shi sai ya gama. To wannan zai sa ya shi ya karɓi abin da zaka faɗa. Kamar yadda muka ambata, afarakta ya Abal Walid, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Haka kada mutum dan ka ji maganar shi ba taimaka ba, kawai yana cikin magana ka tashi ka fita. Wannan bai cikin ladubban zance. Ka yi juriya yanda kai baka so a yi maka haka, kai ma ka yi. Daga cikin ladubba na majalisi shine idan wani ya zo a matsa mashi, kada a yi babakere, kada a yi zama irin wanda bai dace ba da zai mamaye wuri ko ya zama wanda za a iya ganin al'auran shi.
Duk wannan yana cikin ladubba wanda ya kamata mutane su ɗauka a ladubba na majalis. Lokacin da ka shigo kai sallama, idan za ka tafi kai sallama, kada ka raba mutum biyu, kada ku yi munajati ku biyu ku bar saura suna zaune, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan ɗabi'a. Wayannan wasu daga cikin ladubba ne na zamantakewa da zama da kuma wajen magana, wayanda ya kamata a ce ba sai an ishara ba. Kowane mutum yana da hankali, ya san abubuwan da suka dace, ya san abubuwan da ba su dace ba, ya san magana da mutane suke so. Ka dinga kula da magana mashairin nas. Ka zo ka samu mutane akan wata ɗabi'a ko kuma mutane ne na kaza, ya kamata magana da za ka faɗa a wajen su ka faɗi wadda za ta yi daidai, za hankalin zai karɓa kuma za su yi farin ciki da ita. Ba ka same su ba ka faɗi wani abu wanda ka san zai ɓata musu rai gaba ɗaya ba su yarda da shi, kai da sunan cewa ai kai kana faɗin gaskiya ko ina take. Wannan rashin sanin ladubba ne na magana da ladubba na majalisi. Mutanen da ka zo da su ka girmama kwakwalen su, ka zaunar da su ko kana magana da su, ka faɗa musu abin da yake daɗi mai daɗi, sannan ka faɗa musu gaskiya wanda za su iya samun cewa ƙarfafan wato zuciya domin su gaskanta abin da za ka faɗa, su karɓi abin da za ka faɗa, su iya yarda da abin da za ka faɗa, su dinga girmama ka. Kada ka taimaka wa mutane wajen ƙiyamarka da gujewa abin da kake faɗa, ko kuma in malami ne abin da kake kira zuwa gare shi ke da'awa kan shi, saboda me? Saboda baka iya magana ba, baka iya magana ba. Za ka kwaɓo ta a ce wai kai kana kwaɓa ta. Wani mutum za ka je na alfahari, ai ni ɓare ina ɓaro gaskiya, ina faɗin gaskiya, ɓaruwa na bana shan kowa. Ce wannan ba ɗabi'a ce ta gari da za a yi alfahari da ita ba. Mudaratin nas, ƙoƙarin ka yi zamantakewa da mutane, ka ga wanda ya kamata ka yi magana da shi a lokacin da ya kamata. Magana za ka yi da babban mutum, da basarake, da jagora, ba ita ce za ka yi da waɗanda suke ƙananan mutane ba. Kowa da irin uslubi da irin da ya kamata ka yi magana da shi. Ba zai yi ka ɗauki mutane cewa kowa kamar 'ya'yanka kana magana ta umarni da ba su umarni ba. Ya kamata a ce kana da magana wadda take mai daɗi ga mutane, wanda zai sa mutane su soka, yawan faɗin alkhairi gare su, a ji lafuzan da za su fito daga bakinka su kasance lafuzza ne masu daɗi, masu alkhairi, waɗanda mutane za su ji daɗin sauraron su kuma za su ji daɗin wato zamantakewa da kai. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut wa qul li ibadi yaqul lati hi ahsan. Duk mun gabatar da wannan a farkon wato shirin wato makonnin da suka gabata. Duka mun gabatar da irin waɗannan abubuwa waɗanda suke suna jawo wato Allah subhanahu ta'ala ya soka, domin ka sifanta da ɗabi'u na gari, baka cutar da wani ɗan uwa musulmi, baka faɗa mashi magana da za ta yi mashi ƙaiƙai ko za ta sosa mashi rai. Ko da kuwa gaskiya ce kake so ka faɗa, ka san yadda uslubi. Fir'aun wanda yake alaihi la'anatullah, da Allah subhanahu ta'ala ya tura Annabi Musa da annabi Harun su je su yi mashi wa'azi. Shi ne ya faɗi kalmar da tafi kowace girma, ya ce ana rabbukum al'ala, shi shine Ubangiji talike. Amma me manzon Allah, me Allah subhanahu ta'ala ya ce a fice mashi? Da ya ce faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku faɗa mashi magana mai taushi, la'alla zai yi tunani, zai sa wa'azu, aw yakhsha, ko ya ji tsoro. Allah subhanahu ta'ala ya sani a cikin ilimin shi na can azal cewa Fir'auna ba zai musulunta ba, Fir'auna ba zai kare ba, Fir'auna zai mutu a cikin ɗagawan shi. Amma kuma ya faɗi wannan ne domin ya zama darasi ga al'umma, ya zama darasi ga bayan shi akan yadda za a yi ta'amuli da mutum wanda yake cikin ɗagawa, yake jin sarauta, yake jin mulki. Wace kalma ya kamata ka faɗa mashi domin la'alla ya iya karɓan wannan al'amarin, la'alla ya iya ji. Ba ka ka dinga zagi, ka dinga faɗa ko ka hau mimbari ba da sunan cewa kai mai faɗin gaskiya. Wannan bai cikin tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana nuna mun lokaci yayi, a saurare mu a shiri na gaba domin ƙara tattaunawa akan ɗabi'u na gari. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu zuwa ga ɗabi'u na gari, ya shirya da mu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Anan zan dakata, a saurare mu a wani makon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهدها المربي.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV, a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin
Africa TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV 3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV 3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV 3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV 3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sd.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV 3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.